Ilimi. Amma cikin sahabbai duk wanda ka samu makarantar Alqur'ani to kuma malami ne. To kuna fahimtar matsalar? To su Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a sun ka ce a'a, shi hadisin Annabi yayi magana da sahabbai, amma yana magana da duniya ne. Umumi manzo Allah ya ummul qauma aqra'uhum likitabillah. Annabi yana magana da sahabbai zamani ne ko yana magana da har duniya ta tashi? Yin tahasisi ka ce a'a, zamanin saboda kowa yana da fahimtar addini, shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma ya fassara musu aikace, sun ka ce wannan tahasisi ne bila muhassis. Kuna fahimta? Sun ka ce kamar hadisin Abu Sa'id al-Khudri, hadisi ne ingantacce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fassara, ya nuna wanda yake karatun Qur'ani aka sawa liman. Abu Sa'id al-Khudri ya ce manzon Allah ya ce duk inda an ka samu mutane guda uku, a samu guda ya zama jagora. Sai manzon Allah ya ce wa ahaqquhum bil imama aqra'uhum, wanda ya fi cincinta ya zama liman wanda ya fi karatun Qur'ani. Suka ce kuma ga hadisin Amr bin Salima, lokacin da sun ka zo wurin manzon Allah, sun ka zauna, sun kai wasu kwanaki suna karatu wurin manzon Allah, lokacin da za su tashi Annabi ya yi musu wasiyoyi. Ƙarshe cikin wasiyar da manzon Allah ka yi musu ya ce idan lokacin sallah ya zo, ɗayan ku ya kiran sallah. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya hiku karatun Alqur'ani yayi ni ya zama liman. Yace an kadiba cikin mutane na aka ga na hi kowa iya karatun Alqur'ani. Yace ina ɗan shekara 6 ko 7 an ka sa ni zama limami. Don haka dai abin da nika so in ce muku, in ka haɗa maganganu hadisan Annabi akan wannan matsala, rajihin zance shine wanda ya iya karatun Qur'ani shi liman. Ko da kai malami ne kake, to sai ka koma ka yi hankuri ka abin nan. Amma haban da ka zo ka isko limami ratibi, limami ratibi ko da bai kai gare ka ba yanzu, shi yana da nashi hadisi daban. Haka ka zo ka isko mutum gida ne ko wurin da yake jagoranci, to shi an limami. Amma in ba wannan ba, an ka ce ana son mu ba da limami, sai mu dibi wani gogaggen ƙari'i mu kawo shi, sai ya yi sai ya zama limami. Wannan shi yake da alaka da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bari in takaita muna nan, sai mu dawo mu yi maganar ɗan abin da mun ka saba yi ƙarshe, shine ku ci gaba da sa jami'an tsaro cikin addu'a. Allah ya fara ba su nasarori, musamman irin bala'in da ya afka ma daba Ado Aleru. Muna roƙonka Allah, Allah ka ƙara iza musu bala'i. Lallai Allah ya ba da nasara, jami'an tsaron haɗin gwiwa tare da 'yan sa kai sun kai farmaki daba Ado Aleru. Sai dai tantance da wane da wane an kashe su ciki, wannan kuma wani abu ne wanda yana da buƙata da cikakken bayani, don ba kowace magana ta jami'an tsaro aka yaɗawa ba. Amma dai tabbas an kai musu hari. Akwai boys boys, in akwai buƙata za mu sake su na bayan Allah da suke da alaka da abin, kuma sun ga abin da ya faru. Tabbas Allah ya amshi addu'ar bayan Allah. Muna roƙon Allah ya ƙara ba su, Allah ya ƙara ba su nasara. Muna roƙon Allah wada ka iza ma daba Ado Aleru bala'i, Allah ka iza ma daba Bello Turji, Allah ka iza ma daba Dogo Gide, Allah ka iza ma daba Dan Sadi. Ya Allah, duk wanda ka jin bakin ciki in an kashe waɗannan yan ta'adda, Allah ka gama da shi. Ya Allah, duk wani wanda ka son shi musu wata hanya don su tsira, Allah muna roƙonka ka kare shi. In kujerar siyasa ya kabi da Allah ka bashi, in yana bisa Allah ka sauko da shi. Ya Allah, muna roƙonka Allah ka wanke zuciyar mutanen arewa daga bakin cikin da an ka sa musu. Ya Allah, ka gwada muna gawawwakin su Bello Turji ga hili. Ya Allah, turuzan daji Allah ka turmuje su. Ya Allah, turuzan birni Allah ka turmuje su. Ya Allah, duk wani da ka ba su goyon baya, ko da mukami ne na siyasa, ko da dukiya ta, ko da wani abu da yake da iko da shi, ya Allah muna roƙonka ka yi mai yanka guda. Ya Allah, ka yi mai hukunci guda. Ya Allah, muna roƙonka duk wani wanda ke ƙoƙari ganin cewa an ga bayan yan ta'adda, ko cikin jami'an tsaro ko cikin wasu bayi cikin bayanka, ya Allah muna roƙonka ka taimake shi. Ya Allah, duk wanda ka ƙoƙarin sai ya ga bayan Allah sun samu sauƙi na wannan musiba, na wannan bala'i, muna roƙon Allah ka ƙarfafa shi. Abu na biyu da zan ida muna shine na faɗa muku ku kaɗa ƙuri'a. Yanzu dai babu wani ɗan arewacin Najeriya da za a ja ma kunne. Yanzu wallahi ba sai an faɗa ma ba, mulkin Bola Tinubu bai da bambanci da mulkin Fir'auna. Kuma wallahi mulkin ma Fir'auna, in kai yi comparing mulkin Fir'auna, duk waɗanda sun ka goya ma Fir'auna baya sun ji daɗi. To shi Bola Tinubu da waɗanda sun ka goyi baya ne da waɗanda ka adawa da shi, kowa cikin la'anar gwamnati ne yake. Ba ana so aka la'ana ta ba, amma ba yadda wallahi ko zalunce ka ba kai mai addu'a alkhairi. Kuma wannan ya gabata cikin magabata, an yi baƙin ciki da damuwa da mulkin Hajjaji bin Yusuf as-Sakafi. Haka kuma da Umar bin Abdul Aziz ya amshi mulki, an yi farin ciki ko ba a yi farin ciki ba? To ku kakkaɓe ƙuri'a ku, ku sabunta ta. Huɗu ba shaidan ta a ce ma wai ƙuri'a ka ba ta da umfani, a'a, ka sabunta ƙuri'a ka. Ba ina nufin wai wasu su to su ce muku mun ɗauko jam'iyya za mu ceci arewa. In mutum ya ce ma ceton arewa, to in kana imai ka bashi kashi. Ceton arewa duk ba jam'iyyu guda suke ba. Yan PDP na sun ka koma sun kai APC, yan APC na sun kai ADC. Abinda aka cewa babu wata jam'iyya, ku kalli mutane, duk wanda kun ka san mutumin banza na, ko kawo shi ku ɗaɗa shi ga ƙasa, ko kawo shi. Na faɗa muku, yan siyasa babu nagari ga iccen kabari.
Dukkan wajjata, amma ku samu masu dama dama. Yanzu ku kalli bala'in da 'yan ta'adda sun kai muna. Yanzu ba mun faɗi nasara ba? To ai sun kama mutane cikin wannan satin. Kai nan a cire shekaran jiya sun kama kusan mutum 30 sun ka nan a cida. Yau ɗin nan da nake muku magana, hanyar Isa yaran Bello Turji sun ka tare, sun haka wasu bayan Allah. Haka shekaran jiya haka an ka tare cikin Zamfara, an hakwashi bayan Allah, an ka tafi da su. Haka in ka koma Kaduna, in ka koma Katsina, duk yan ta'adda suna nan suna yi mana ta'addanci. Yanzu akwai wani da wai ka zo ka ce muna ni ka ce muna Bola Tinubu kuskure na yayi, a yi hankuri. To in dai Allah ya agaje ka ka jido da wurin jawabin nan lahiya, to kai sa'a. Wala ba sai su Murtala Asada sun ce a ba haka shi ba. Saboda haka duk wani shirye-shirye da aka yi cewa akwai ire-iren su Murtala Asada a ɗaukan musu mataki kahin zaɓe, ni kashe ni nika so a yi kahin zaɓe. Wallahi babu wani abu wanda nika jin ya kamata in yi magana akai ne wanda ban iya magana akai ne. Wannan yana cikin taimakon da Allah ya yi min. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce: "Man asbaha minkum aminan fi sirbihi mu'afan fi jasadihi wa indahu qutu yawmihi fa ka'annama hiza lahu dunya bi hazafiriha." Duk wanda ya waye gari a cikin ku aminan fi sirbihi, yana da aminci a cikin jama'a te. Akwai wanda adda aminci arewacin Najeriya? Shugaban kasa, in wani ya ce ma an samu zaman lahiya Zamfara ko an samu zaman lahiya Sokoto ko Katsina ko Kaduna, can shi ɗauko uwa ce mu zagaya da ita. Babu ko hagu ba a samu ba wallahi, balle dama. Yan siyasa na kawa mutane ƙarya. Wasu yan siyasa ka cewa ai yanzu ko ina ana ta, wallahi babu ko hagu balle dama. Sannan wai mi dalili, gwamnatin Najeriya tana iya yaƙo 'yan ta'adda ko ba ta iyawa? Tana iya ko ba? Duk wanda bai iyawa ya aje kayan mutane. Shi yasa nika ce muku, duk wanda ya kasa yaƙin 'yan ta'adda, ku kasa kowane na. Duk wanda ya kasa yaƙin 'yan ta'adda, ku kasa kowane na. Magana alƙawali, yanzu an bar magana alƙawali yanzu. Shi yasa ni har yanzu na kashe kunne. Kusa abin da nika saurare yanzu, da wace siga za a tallata Bola Tinubu arewacin Najeriya? Shin a ce kuskure na ya, ku yi hankuri, ya dawo zai gyara, ko a ce yayi abin da ya kamata? Ni ina saurare in jiya, saboda shi dai dan siyasa bai iya fuskantar mutane ya faɗa musu haka. Wasan kowa aka target, malamai. Malamai aka target. Kuma ni na san ba wani malami a cikin dai malamai wanda ya san abin da ya kai wanda zai taho ya tallata Bola Tinubu yanzu. Su 'yan siyasa su taho su tallata mana shi. Kusan na faɗa muku, duk gwamnan da ka son ya tallata Bola Tinubu ya odu kulla kwano. Domin tallar Bola Tinubu arewacin Najeriya bai da bambanci da tallar koke. Irin wannan magana ba a son ta. To amma abin da nika so da ku shine, duk wannan abin da ake magana, in baka da ƙuri'a, wallahi ɗumin banza na. In baka da ƙuri'a, ɗumin banza na. Abin da za ku yi shine, duk wanda kun kasan yana da dama dama, ku tsallaka wannan jam'iyya ku jefa ma wanga, ku tsallaka waccan jam'iyya ku jefa ma wanga. Kan wanda ya yarda ya sa, wanda ya taho yana ce ma ai mu jam'iyya kaza sazza ai, ka ɗauki magana ce ba ta da bambanci da kukan jaki. Yanzu akwai mai dibin ma 'yan siyasan Najeriya, ku 'yan bancin da musulunci kai mana lizzame, duk ba kashi za mu ba su ba. Duk wanda ya ce muku wai shi an ce mai ana so ne, ku ce ya jaye security ya tai ƙauyuka. Ku tafi gabacin Sokoto ku gani, ba wata local government da azzauna lahiya. To abin bakin ciki, wai arewacin Najeriya ne da an kara motoci, an ɗau mutane sun tafi wurin convention ɗin wai Bola Tinubu. Shi yasa ni ce wallahi arewa akwai gyara. Saboda ni yanzu ku tafi kudancin Najeriya ku yanzu an bar maganar tituna kudancin Najeriya ko filayen oba, su hanyoyin jiragen ƙasa aka yi musu. Amma mu kusa ko da ni aka yaƙo mu abinci. Abinci, saboda ni, saboda sun ɗauke mu 'yan yunwa. Mu abin da muka roƙo gare ku, don Allah ku sabunta ƙuri'a ku. Duk wanda ya kakku ce komi, ku bari sai ranar zaɓe. Na faɗa muku tun 12 na rana, duk wanda kun je yana ƙorafi yana faɗa an yi muna kaza, ya faɗi ya zan marigayi, ku yi mai kakwarori guda huɗu. To amma mu yi abin da mun ka saba. Ya Allah, muna roƙonka, ya Allah, da sunayenka da siffofinka, ya Allah, kai adda ƙarhin kare duk wanda ka jin yana da izza ko yana da mulki ko yana da ƙarfi. Ya Allah, duk wanda ka sa azzalumi na, Allah ka kare shi. Ya Allah, duk wanda ka sa azzalumi na, Allah ka kare shi. Ya Allah, duk wanda ka son ya kawo ma arewacin Najeriya matsala don ƙarhin da aggare, Allah kana da ƙarhin da ya hina shi. Ya Allah, kamar sai habaru kana. Ya Allah, irin bala'i da kai tanadi cikin sito sito ɗinka, Allah ka izo mai irin wannan bala'i. Ya Allah, in yana son ya kawo mana tashin hankali, Allah ka kai shi 2027. Ya Allah, ka sa a yi zaɓen bai iya tashi, bai iya zama. Ya Allah, ka izo mai rashin lahiyar da bai sai inda yake ba har a gama zaɓe. Ya Allah, in kashe shi ya zama alkhairi, Allah ka kashe shi. Ya Allah, duk wanda ka mugun nufi ga mutanen arewa, Allah ka ga baya gare. Ya Allah, ka taimaki duk wanda ka so ya kawo mutanen arewa alkhairi. Ya Allah, duk wanda ka so waɗannan mutane da alkhairi, Allah ka kawo shi. Ya Allah, ka sani maƙiyan mu sun sawo mu gaba. Ya Allah, suna ƙoƙarin sai sun ci zarafin addinin musulunci, ana amfani da damar da aka gare su ta mulki. Ya Allah, kai an da ƙarfi, Allah ka kare su. Na faɗa muku, Najeriya.
Najeriya yanzu ba shugaban kasa Tinubu ka mulki ba, mata ke ka mulki. Ku kalli abin da ka faruwa, a kashe mutane Zamfara, a kashe Sokoto, a kashe Kebbi, a kashe Neja. Wallahi ko gwamnatin tarayya ba ta iya faɗa adadin mutanen da aka kashe. Amma Bola Tinubu baya zuwa. Yau da an kashe Kirista ƙwarori Benue ko Filato ko wani wuri, ya sheƙa da gudu ya zo. Wai har yanzu wani irin kai a gare mu da ba mu ganewa. Ya Allah, muna roƙonka Allah kai muna maganin su. Ya Allah, kai muna maganin su. Allah da ya maganin Fir'auna yana nan ko bai nan? Babu wani kangarare da Allah bai iya magani. Ya Allah, muna roƙonka kai muna maganin su. Ya Allah, turzan ga na birni da annan suna kulle kulle, Allah ka game su gaba ɗaya, kai musu hukunci guda. Ya Allah, kai musu hukunci guda. To Allah, ko yanzu Allah ya isa mu Murtala asara ko bai isa mai ba? Ya isa mu Murtala asara ko bai isa mai ba? Muna roƙon Allah duk inda suke, Allah ka ƙara tona musu asiri. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.